Kai Allah ƙara basira. A Sayyidi Alhaji Bashir akwai babban dangantaka tsakanin shi da wannan gida mai albarka, saboda albarka da albarka ce ta haɗu kuma ake ta gudanar da abu na albarka. Allah saka masa da alkhairi, Allah mai da shi gida lafiya. Kamar yadda ya jan hankali musamman ga alaramomi akan cewa suna ɗauka Alƙur'ani sun riƙe shi makatawa, to bayan haka su haɗa da sunna ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, shine aure. Muna cikin wannan Saidi Malam Uba Adakawa tare da gayyarsa, muna masa barka da zuwa. A samu waje kai ga wanda da
Allah Allah la ilaha illallah Muhammad Maulana.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وإخوانه وأزواجه وذرياته وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد. To da ni tun da sha'irai ma sun yi da ni ba sai na ci wani abu. Asalin sha'irai suna yi daɗi nake ji. Wallahi kuwa ko kuwa to ko kaɗan ko to Annabi Muhammadu kamar yadda aka sani annabi annabin duniya ne. Tun da duniya take ba ta taɓa ganin annabi irin Annabi Muhammadu ba alaihi salatu wassalam. An yi annaba na sha faɗa iri-iri kala daban-daban a wannan duniya. Duk da an ce za a yi magana akan aure kamar inda ka sanar da ni kenan. To idan muka duba za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala da ikonsa da mulkinsa da isarsa ya turo da annaba kala-kala. Akwai annabi na farko, Annabi Adam. Tun da an ce za a yi magana aure ba ɗan haɗo da shi kaɗan shi Annabi Adam. Annabi Adam alaihi salatu wassalam da Allah ya tashi akan magana aure, dan Allah ya nuna mana yaya yake so a yi auren, sai Allah ya ƙirƙiro Annabi Adam kuma ya ɗaura aure da kansa a sama, shi Allah subhanahu wataala. Da Allah ya tashi sai gayyaci mala'iku a saman saman bakwai inda ba sama, saba a samawatin ibaka ba ta takwas. In an ce saman saman bakwai to inda ba sama ba ne hijabi ne kawai. Allah ya gayyaci mala'iku a nan ya tara su, ya ce da su inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sa muku wani mutum ƙwaya ɗaya a duniya halifa, zai cika duniya da iri irinsa. Mala'iku sun san ka Allah ya kirkiro Adam, akwai bannu, akwai jinnu, akwai janna da Allah ya kirkire su. Su bannu an yi su da iska, jinnu an yi su da wuta mai harshe, janna an yi su da wuta garaushi. To sai Allah duk wa'annan sun yi sabo, ba sai ne bayanin sabon su ba, Allah ya sa aka halakar da su. Sai Allah ya ce zai kirkiro Adam. To akan wannan Adam ne mala'iku suka ce qalu ataj'al fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ya Ubangiji, ya yi ka sanya a duniya wanda za su rinka sabo, suna barna, suna zub da jini, alhalin gashi mala'ikunka muna tasbihi wa nuqaddisu lak, muna tsarkake ka. Kale sai Allah ya ce da mala'iku inni a'lamu ma la ta'lamuna, na san abin da ba ku sani ba akan wannan jinsin ƙasa. Jibrilu, je ka kafa gadon al'arshi akwai ƙasa ka ɗebo. Jibrilu je ta da ƙasa fara da baka da ja kamar jan kiyashi, yam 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 yam, wannan taɗi wannan, wannan taɗi wannan. Wannan farar annabawa ne, wannan kuma baƙaƙen mu ne gaba ɗaya. To ai ka san da Allah ya tayi bai halicci baƙin mutum ba tukun da farko, sai a ƙarshe aka samu baƙi can sai zamanin Annabi Nuhu. Ba taɓa ganin baƙin mutum a duniya ba, da aka haife shi ma haka aka rinƙa yi, wai a gani shin zai fita ne ko jikinsa ne haka. Eh, da zan gaya ma tarihin baki sai kai mamaki. Wancan kuma ɗayan annaba ne mursalai, Wayannan tun daga farkon ɗan da za a haifa a duniya har zuwa ƙarshe, Allah ya ƙirƙire su, ga sunan yamyam suna haɗe junansu. Jibrilu ije zai ɗebo ƙasa wacce Allah ya tura shi, yana zuwa zai damƙe ta, tace ya Jibrilu, dan girman Allahu a gunka kakka ɗebe ni. Jibrilu ita bai ɗebo ba. Allah ce Jibrilu ina ƙasa? Yace tsarki ya tabbata ga Ubangiji, ilimin ka ya riga ni sani, zan je zan ɗebo ƙasa. Ta ce dan girman ka a gona, girman ka ya na ɗebo. Allah ce Mika'il je ka ɗebo. Mika'il zai ɗebo ƙasa, ƙasa ta ce Mika'il dan girman Allahu a wajenka kar ka ɗebe ni. Mika'il kasa ɗebowa idawo. Allah ya ce Mika'il ina ƙasa? Ya ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji, na je zan ɗebo ƙasa, ta ce dan girman ka a gona kan ɗebo, girman ka yana ɗebo. Israfilu je ka, shi ma ta gaya ma haka. Azra'ilu je ka, isauka da mashin haske a hannunsa, yana zuwa ta hango shi da mashi, ta girgiza, ya girgiza mashin isoki gefenta, ta ce ya Azra'ilu dan girman Allahu a wajenka kakka ɗebe ni. Azra'ilu ya tattaro ta ishaƙo ta, tana ƙara ikawa ta fadar la ilaha illallah. Allah ya ce Azra'ilu, ƙasa ta ce dan girma na agunka kakka ɗebo, ka ɗebo. Ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji, ilimin ka ya riga ni sani, cika umarninka ya fi magiyar da ƙasa za ta yi. Sai Allah ya ce zan ƙirƙiro ta a basunanta almautu, zan danƙa ma ita, da ita za ka ɗauko jinsin wannan ran ƙasar. Na zare ma tausayi daga yanzu, da ka sauka aiki na kawai za ka. Shi yasa idan kwananka ya ƙare sakan ɗaya, Azra'ilu in ya sauko ma to nemi la ilaha illallah ka cika da imani, amma da sakan ɗaya ba zai saurara maka ba. Kuma an zare ma tausayi ma, ba shi ba tausayi ma a taƙaice. Allah ya haɗa ƙasa kala 11, akwai baƙar ƙasa, akwai farar ƙasa, akwai jar ƙasa, akwai mai kanwa kanwa da mai gishiri gishiri da mai ƙarni ƙarni da mai ɗaci ɗaci da mai ɗoyi ɗoyi da mai bashi bashi da mai sukari sukari, duk nan da ita aka halice mu. Kowace zan ɗauki ɗaya bayan ɗaya da zan ma bayani sai ka ga haka ne. Wannan ƙasa kala 11 ita Allah ya tattara a fadar la ilaha illallah. Mala'iku sun wagun ƙawanya suna kallon ya Allah zai da wannan ƙasa. Sai Allah ce da mala'iku idan wannan ƙasar na canja ta gabarin ƙasa ta koma wani yanayi ne ba ku taɓa ganin sa ba, fas jiddu lahu, ku faɗi ku yi min da shi. Allah ya ba su umarni. Wannan ƙasa sai Allah ce Mika'il ɓallo ruwa akan ta kwana 40, isa ki ruwa kwana 40 ta zike jagab. Allah ya cakuɗa ta biyadul kudrati, hannunsa na iko na mulki na isa. An ce hannun Allah shine kun fa yakunu kana fa kana kana kana. Bayan Allah bai da hannu irin namu ko? Ba shi da hannu irin namu. Saboda haka wannan ta sa ƙarshen mu'amala ta cakuɗa kanta da kanta da kudurar Allah, ta bushe ƙauƙau. Sannan Allah ya ce Israfilu a sake Mika'ila akwai mata ruwa na shekara 40, kuma wancan na kwana 40 ne na farin ciki, a yi mata na ɓacin rai shekara 40. Aka yi ƙasa na ɓacin rai, aka cakuɗa ta koma taɓo, suna kallo sai ta bushe. Can sai suka ga wani dogon abu ya fito a tsakiyar ƙasar, ashe wuyan Adam ne. Sai ya ɗan kumbura kaɗan, ashe kan Adam ne. Sai Allah ya ma ado, ya sa ma ido da baki da kunne da hanci, izuba masa gemu, izuba masa fuska yanda ake ganin fuska. Sannan Allah ya fitar mar da wuya, ya sa ma makogaro kala guda huɗu a ciki, biyu a ƙasa biyu a sama. Sai ga kafaɗu sun fito a taɓan, sai ga hannaye sangalilin sun fito a taɓan, sai ga ƙirji da ciki da abin da ya kunsa, baya mazaune, cinya, sangalilin kafa kan game mai. Mala'iku sun yi haka suna kallon yadda wannan taɓan ya sarrafa kansa da kansa kuma a taɓo, kuma ƙasa ɗaya bata marmaso a jikin Adam ba don ƙira wannan abin da Allah yake masa. Sai Allah ya ɗauko rai ruhi, sai ce mala'iku na ba ku aran rai, nan gaba duk zan kashe kuma wanda zan ƙyale. Zan bai Adam aro, zan bai zuri'arsa aro. A zuri'arsa wani zan ba ya sakan, wani ma ba zai sakan ba, a mace za a haife shi. Wani mu ba shi minti ɗaya, wani awa, wani ya safiya, wani rana, wani yammaci, wani dare, wani kwana, wani sati, wani wata, wani shekara. Wani zan ba shekara 5, wani 10, 20, zan bai wani 30, 100, zan bai wani 1000. Akwai ɗan shekara 4000 ma a nan duniya. Iwaja jikan Unka, jikar Annabi Adam ta 19, shekararsa 4000 a duniya. An ka ɗauki Kisasul Anbiya a Ra'isul Majalis, babun tarihi na Annabi Adam da zuri'arsa. Ƙarshen mu'amala wannan rai Allah ce je ka shiga cikin Adam, to ba ƙofa. Ya je ya da wurwura wur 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 wur, babu ƙofa. Ya dawo sirrin la ilaha illallah. Allah ce da rai je ka shiga jikin wancan taban ka canja shi. Ya je ya shiga wur wur ba ƙofa, i dawo. Allah ce je ka ka shiga tilas, ma cire ka tilas. Wannan rai da sai hau kan tsakiyar Adam, ya da wurwura, ya da wurwa, sai aka ga yar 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 yar.
Ashe su ma ce Allah ya ma ado da abu guda shida kai na yanke. Rai ya gama jikin Adam yana taɓo ya zama nama, tsoka, kashi, gurin guntsi, tantakwashi, majina, jini, farce, fata, gashi sun kuf. Allah ce inna masala Isa inda Allahi ka masala Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu. Annabi Adam ya juya jikinsa falle ne kyakkyawa saurayi kira kun fayakunu kira Allahu. Mala'iku suna gani fasajadu illa Iblis aba wasta kamar Allah ya ce wa kana minal kafirina. Shi kadai ne ya tsaya kere kowa ina gaban Adam a durƙushe don bin Allah, amma shi ya ƙi. To mu ajiye ma da abun da ya faru duk a ajiye, mu ɗauki Adam. Sai Allah ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Dirwanu, Raqibu, Atidu, Munkaru, Wadakiru, ku 10 ne za ku rinka kai kawa ƴaƴan wannan Adam ɗin. Ku je aljanna ku ɗauko buraka biyu, ku ɗauko kujera guda biyu. Suka je aljanna suka ɗauko buraka biyu, kujera biyu. Allah ya ce a ɗora Adam a ɗaya, aka ɗora shi a ɗaya. Ga ɗaya ba kowa. Allah ce za mu ƙirƙiro matarsa a jikinsa. Mala'iku ku kalli yadda za mu fitar da ikonmu da mulkinmu da isanmu. Shi yasa duk wanda baya jin tsoron Allah ba zai cika da imani ba. Shi yasa Allah abun tsoro ne. Annabi Adam sai Allah ya jefar da bacci sakan 3. Yana gyangyaɗawa Allah ya ɗalla haƙarƙarin Adam na hagu. Kashi guda ɗaya fau sai guda Allah ce kun Hawa a kai kashin zamo irin Adam. Kashin ya dagurgura juya sai ya miƙe mace santaleliya. Fara kyakkyawa irin Adam, tsawo ɗaya, faɗi ɗaya, girma ɗaya, kama ɗaya, kyau ɗaya, sai dai shi sura ɗa namiji, ita sura ya mace. Kaji da Allah ya tsara. Annabi Adam ya ka zai dafa kafaɗa Hawa'a saboda ya ga ba shi da wata mu'amala da kowa a gurin irinsa wannan ce. Ya ka zai dafa kafaɗarta, Jibril ce mah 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 mah. Eh, ka san an tambayi Annabi Muhammadu fasihul lisani, yace wannan tsawa da Jibril Adam ya ce bari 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 bari. Yace haba Jibrilu, ya za ka hana ni in taɓa abin da Allah ya kirkira dan ni? Ce ka bari Allah ya halatta maka wannan kannin da ka kai ma sai al'umma ka sun kai, zira'a ka sai an kai. Bisa Allah ka tsare mu. A to sai dai Allah ya tsare yanzu matasa sun je waje sun miƙa hannu. Allah to ba haka bane, ai sai dai Allah ya kare kawai. To ya riga ya kai, kaga dole a kai ko? Eh, Allah ka tsare mu. Allah subhanahu wata'ala yana so ya ɗauki Hawwa'a ya ɗaura aurensu a sama don ya nuna duniya in ta faru nan gaba yadda yake so a ɗaura auren. Sai Allah ya ce Jibrilu, Mika'ilu, a ɗora Hawwa a buraka ɗaya, a ɗora Adam a ɗaya, su je su ga ƙudurar Allah, sirrin Allah, ajiyar Allah, alfarma Allah, arzikin Allah, hasken Allah, madogara Allah, Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Aka ɗora su suka tafi waje fada bayan fada, hijabi bayan hijabi, suka tinkari al'arshin Allah. Jibrilu sai ga sikira uku a jikin fuskar al'arshin Allah tana kyalli wal wal wal, tana dukan fuskar Adam. Yana zuwa gun sai Allah kimsa maka karatun ya karanta. Sikira farko rubuta bismillahir rahmanir rahim, ta biyu alhamdulillahi rabbil alamin, ta uku la ilaha illallah muhammadur rasulullah alaihi salatu wasallam. Annabi Adam ya karanta basmala, ya karanta hamdala, izo kan hailala sai ce la ilaha illallah Muhammadu, sai ya tsaya iyana. Akwai mala'iku ba ɗaruruwa ba, ba dubbai ba, ba miliyoyi ba, ba biliyoyi, trillions, suna tsarkake Allah. Suna jin ya tafi sunan manzo Allah sai suka saki, suka koma kan sunan Annabi Muhammad, suka dage da salatin manzo Allah. Sai Allah ce Jibrilu ga Adam me wannan sunan da na jingina shi a kaina ba a faɗarsa a shiru, in an faɗa nema sai na motsa kudura ne masalati, ban da sakan ɗaya wanda ba ne masalati. Ka ji matsayin manzo Allah. Allah da kansa bai da sakan ɗaya wanda baya manzon Allah salati, babu shi. Allah ka samu dace. Wannan tasa Allah ce a dawo da Adam, an nuna masa. Aka dawo da Adam ga kujerarsa ga ta Hawwa'a. Ikan Hawwa'a ta kalle shi saboda ba so a raba su. Sai Allah ce Jibrilu ga yawa Adam ya ba da sadaki in ba shi Hawwa'a, wannan sadakin da za a yi shi zan wajabta a kansa da raza'arsa, in na fara da su a duniya shi za a fara nema, in ba shi ba auren. To nan gun da zan faɗa shine aure. Duk littafin da ka ɗaukan tun daga Buhari, Muslim, Tirmizi, Nasa'i, Abu Dawud, Ibn Majah, a fiqhu, Risala, Iziya, Askari, Lawal Sani, Tuba, duk wanda ka ɗaukan ba zai ƙetare nan gun da zan gaya ma ba. Ba sama da nan inda Allah ɗin ya ɗaura aure a gaban bayansa a sama shi ne ma a duniya haka Annabi Muhammad yi. Duk wannan abun da muke mun canja ne, mun gayyara. Kamata ya ma a da a riƙe sunna ta Annabi Muhammad. Yanzu duk akan bid'a ake, duk akan bid'a. To haka ne.
In ka ɗauko mu duk abin da za ka aikata, sai na fitar ma da biɗa a ciki ko a me, saboda na santa a ciki kuma na san rashinta a ciki. An gane ai. Saboda haka idan mun duba za mu ga Annabi Adam aka ce ya ba da sadaki, ce ya Rabbi, ban mallaki komai ba sai kaina, kaina ma gani na ne ka kirkire ni. Allah ya ce to a ga Adam mai wancan sunan da na jingina shi da sunana, da shi za a yi tafiya, shine abokin tafiya Annabi Muhammad, abokin tafiya Allahu kenan. Ce da shi za a yi tafiya, duk abin da za a sa sai an sa shi tafiya za ta yi, an ba shi ba tafiya. Ya yi masa salati guda uku ko ya ma guda 10 ko 20, ya zama shi ne sadakinsa da Hawa'a. Ya ce na ji na bu zan yi. Allah ya ce to Jibrilu, Mika'il, Israfil, Azra'il, ku zama waliyan Adam, ni Allah ni ne waliyan Hawa'a, sauran mala'iku ku shaida Adam ban sadaki. Kaga nan gun duk littafin da ka ɗauko a duniya babun aure, abin da zai ce ma wala nikahu illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adali. To haka Allah ya nuna a zamanin Annabi Muhammad, haka yake, ba a faɗa ko bayan wa'annan. Yanzu ne aka ɗan cancanta kamar inda na faɗa, aka ma saki ma hanyar ma, dan duk babun aure baya fice nan go duk babi. Ko yanzu ka je ka ɗauko ko fiqihu ne ka kayan shi nan, nace buɗe babun aure karanto, in na fasara ma abun da zaka ji kenan inda na faɗa ɗin nan. Sai dai kawai Allah ka samu dace. Amma ba ma abun da aka cusa ma bid'a muharrama irin aure a yanzu, mara kyau ma, ba ma irin ma ka san akwai bid'a misali ko akwai ta so, to wannan ita ba ta san bace. To matasan suna so su yi aure, haka ne ko ba kuɗin ya za a yi? Kaga dole in aka yi wasa zinace zinace su yawa, yan mata sun riƙa, samari sun riƙa, ba aure ba kuɗi, sai da kuɗi za a aure, ba kuɗin ya za a yi? Saboda mai an gallaza. Yanzu in ka ce kawo kuɗin aure, in ka ɗauki 10,000 ka kai raina za a yi. Duk littafin duniya wallahi baka sai kan babu kuɗin aure a musulunci, babu shi, babu kuɗin gaisuwa da uba a rubuce baka sa kayan shi ba, sai dai a baki a mu babu, amma a rubuce ka ce gashi babu. Kuɗin zance babu, a rubuce babu shi. In kai ka kan sai dai a baki haka, wannan ya ce kaza, ya zama al'adar mu shi kenan. Amma a rubuce inda Allah ya da inda Annabi Muhammad ya yi a kansa, yau matansa, yawa ƴaƴansa, yawa ƴaƴansa bai wa matansa bai, to ba wannan. Allah ka samu dace. To ƙarshen mu'amala, Annabi Adam ita shi irero salatin Annabi Muhammadu guda nawa? Guda uku, sabanin ruwaya ko guda 10 ko 20. Allah ya ce kun shaida? Suka ce mun shaida. To ku shaida, na ɗauki baiwa ta Hawwa'a na bai bawa na Adam akan sadaki na shugaban bayina Habibi Rasulullahi guda 10. Malaku suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, gaba ɗaya bayan ka ne mun shaida. Allah ya ce wa qulna ya Adam uskunanta wa zawjukal janna wa kula min ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba su min hadhihi me fatakuna min zalimina. Ka daura aure, Allah ya ce to a kai shi aljannar da Adam yake so, shi da waje ya zauna a ciki. To me yanke iya nan? Ya je ya shiga aljanna ya fito. Magana akan aure, kaga nan gun shi Allah ya daura, a sama aka daura auren. To ƙarshen mu'amala ya ce wani abu da Allah ya hana shi, su biyar suka yi taron sabon Allah aka sauke su a duniya. Shi aka ajiye shi a ƙasar Hindu, ita ce ƙasa ta farko a duniya wacce ta fara ganin sawun Adam a duk duniya, ƙasar Indiya kenan. Ƙasa ta biyu ita ce Jidda, za ka zana Hawwa Umai Jidda, nan aka ajiye ta. Shaidan abibi sana mucijiya abi asbiyana, mu ajiye dai wannan shashin. Allah subhanahu wa ta'ala ya turo Jibrilu, Adam Allah ya ce za ka yi kaza, duk mu yanke wannan, zuwan kai ka Maka. Aka ɗauke shi Ka'abar da Allah ya kirkira a sama, ba wannan ta taɓan ba, irin waccan ta Allah wacce ya kirkiro, ka san cancan ta aka yi da aka yi ruwan duba na lace hawa sama, ta tafi warwarwar zuwa sama shikenan. Daga baya aka zo aka gina wata, wannan gina annabuwa na gina, yanzu wannan wajen gini shida ne akan ta. Annabuwa na yayi, jama'a na sun yi, annabuwa na yayi, jama'a na sun yi, shida, sannan ta tsaya gashi nan ba sa gina ta ba, sai kyalkyali ake mata kawai. To ƙarshen mu'amala ya ɗauki Adamu ke shi Maka, ya ce wannan Ka'aba ce, Allah ce kai za ka fara kewaya ta a duniya. Annabi Adam ya ta ɗawa fi sai da ya so 50, shi 50 yake a zomaninsa 50. Na Hajara ne babu Annabi Ismail, ta kewaya so bakwai, ya zama wajibi ga dukkan mai aikin haji. Safa da Marwa to sai bakwai, ya zama duk mai aikin haji wajibi ne sai abin da Hajara ta ita ta fara yinsa a duniya ga baki ɗaya. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala dai in yanke. Annabi Adam ya gama ɗawafi, Jibril mai da Hindu sai je ɗauko Hawwa'u.
Ya ce Allah ya ce ki zo ki dawafi. Tana zuwa sai ta haka, ta ce a Jibrilu, ai wannan sawun Adam ne. Ya ce gaskiya ne. Yana ina? Ya ce yana nan duniya, tare aka sauke ku, amma Allah bai ce in haɗa ki da shi ba, kawai ya ce in kawo ki dawafi, dawafi na zo ki. Saboda ƙarshen mu'amala ya ta dawafi ya mai da ita. To daga nan Adam sai da ya haji 100 ba ɗaya ina neman Hawwa'a. Hawwa'a ta haji 100 ba ɗaya a ƙasa tana neman Annabi Adam. Duk sanda za ka sawun Adam, shi ma ya zo ya ga sawun Hawwa'a, kowa yana so Allah ya haɗa shi da kowa. Rannan a naɗarin sai Annabi Adam yana ɗawafi, sai ga Hawwa'a ta to, sai ta hango shi daga nesa, da gunsa take nema, shekara 100 tana neman haji 100 suka yi. Da ta gan shi kawai sai ta haka, ta juya baya ka ba ta ga Adam ba. Shekara 100 ta tana neman sa. Annabi Adam can sai hango Hawwa, sai dai da Hawwa'u, Hawwa'u, gani nan. Jibril ce kai Adam, ina ma baka je gunta ba, da mata ne za su rinka bunku suna son kuna kaɗe su, amma tun da ka bi ta ku za ku yi ta bin shi kenan, sai ku yi haƙuri. Wallahi mu za mu yi ta bin su. Eh, mu za mu yi ta bin su. Suka tsaya a nan, ta riƙe shi ya riƙe ta, sai ake cewa arfani a zamanin Adam. Sai aka ajiye nan dutse, nan dutse. In ka je haji kai dawafi, sai ka zo kai arfani, inda Adam ya san Hawwa a duniya, Hawwa ta san Adam. A zamanin Annabi Ibrahim kuma sai ake cewa Arfa, tsayuwar Arfa, ranar da Annabi Ibrahim ya gane yanka ɗansa daga Allah ne shine Arfa. Sanin Annabi Ibrahim yanka Isma'ila gobe shine ranar sallah a nan Mina kenan. An gane ai, Allah ya samu dace. To a gurguje ne in yanke magana aure, mun ji yadda Allah ya daura. To a ƙarshen mu'amala Annabi Muhammadu ya ɗaura aure. Ba mu ɗauki kisan Aisha da shi, ƙaramar kisa. Aisha, sai da Aisha, sai na Abubakar Sadiku yana tsananin santa, yana santa, ina son Annabi Muhammad. Sai nan kawai ɗarsa a ransa, ya zan haɗa jini na da jinin manzan Allah, in ji Abubakar Siddiqu kenan. Ya rasa yadda zai yi. Ran nan sai ya ce Aisha, yaki je ki ɗaki ɗauko tasa da murfi. Ta ɗauko tasa da murfi, ce zaɓe mun dabino ɓula ɓula guda bakwai marasa tsutsa. Ta je ta zaɓo, ya ce zuba a cikin tata, ta rufe. Je ki kai manzan Allah ki ce dabinon nan yayi ko bai ba. Annabi yana zaune, sai ga Aisha, babana yana gaida kai, ya ce kaga wannan dabinan yayi ko bai ba. Abubakar izuba, Annabi zuba dabinan a hannunsa, ikan na Aisha haka, wai an kama dabinan guda bakwai, shekarar ta 7, ta isa aure ko bata isa aure ba? Ka san Annabi fasihul lisan ne, ko da mai kai magana sai ya gane. Da ya zuba dabinan ikan ta Aisha, dabinan ya yanda ake so ya haka yi. Ta ce kin ya ce a'a, kai masu ki ce na ce yayi yanda kuma ake so ya haka yi. Ta ɗauko dabino, baba na je na kai masa, ina ta murmushi. Ya zuba dabinan a hannu ya kallan, ya ce dabinan ya yi. Ce Aisha, wallahi ruhina da jikina suna son Annabi Muhammad. Ta ce baba, tun da na tuwanya, to baba auren mun da shi kawai. Ce shi ke nan. Eh, kaga ba sa aka ce je ki gani kira a ita ta gano da kanta, ta ga abin da take ƙauna. Ta zo sai ta zo ta ce Abubakar, ka ce za ka bani shi, to ka je mu gaya mata, zo mu tafi. Sai ce a'a, ya haƙuri, ba dai kina so? Ta ce ina so. Ta ce yanzu ba abin da nake hangowa ido na da zuciya ta sai shi. Tana yan shekara 7 Annabi Muhammad ya aure ta. Nawa aka biya sadaki? Dirhami 500, kamar in ce naira 500. Duk matan Annabi aka yi aure su. Dirhami 500, kamar in ce naira 500. Ba fa dinariya 500 ba, dirhami 500 shine kamar kwandaloli. Duk matan Annabi guda 23 aka yi aure su. Duk da na ga guda 19 aka fi sani ko a rubuce, amma ka ɗauki Anwarul Muhammadiyya ko Saqafatul Musulmi ne, zaka ga matan Annabi 23, kuma bai ma iyaka auren ba. Kowace da yanda ya aure ta zaka gani, wata ta tare, wata ba tare ba, wata ma ta rasu, wata ya rabu da ita. Za ga 23, kowace da sunanta da gidansu da unguwarsu, amma da suka zauna a jere su tara ga su nan. An gane ai. Yasa ƴan uwa, wajibi ne Annabi ya zamantakewa da matan nan nasa. Akwai abu guda 21 da ango ya kamata ya sani, amarya ta san abu guda 21. Ga 21 ga 20, nawa kenan? 42. In an samu wannan, to za a yi zaman da in ka ga an ɓata, sai dai duk wata ɗaya ɓata sau ɗaya shirya. Ba ita mace ba ka isa ka zauna da ba ku ɓata babu shi. Annabi Musa da zai auri Asma'u ya gidan Annabi Shu'aibu, ya ce ya Rabbi, ka ban matar da sai yanda ne da ita. Allah ya ce Musa, ban halicci irin ta ba, sai dai in baka ku dan bata in shirya ku da wuri, shikenan. To haka ne, wanda Allah bai kirkiri irin ta ba, kaga ba magana. To gashi lokaci ma ya tafi, ni nake gani. Eh, ni a nan ma da zan tsaya.
To a gurguje, annabi ya zauna da matansa kuma ya faɗi yadda ake zama da mata. Shi annabi, in ka auri mace, kar ka zo mai ɓata rai, kar ka zo mai shan kunu. Inda za ka yi a waje cikin maza ba haka za ka yi a gida ba. Annabi ya nuna mana, Aisha in ta ɓata rai sai ce, "Aisha, wai me yake so a miki a gidan?" Ta ce, "Ni goya ni za ka ce." "Goyo e, zo ki hau." Sai ya durƙusa ta hau bayansa ya kai ta can ida. To sai me? Ta ce shikenan an shirya. Eh to, wa rabbu Muhammad. Da sai ta ce wa rabbu Ibrahim, an bata kenan, na rantse da ubangiji Ibrahim. Amma da an sai ta ce wa rabbu Muhammad, na rantse da ubangijinka. An gane ai, dan ya nuna mana. Sai annabi ya ɗauki tsintsiya ya kama shara a gida dan ya nuna ma kai namiji yanda ake mata kenan. Dan a zo in kaga an zauna lafiya a gida, kana bin mace tana bin ka, in kaji ana hayaniya ka nuna kai namiji ne, sai ka zama kai namiji. To yanzu gidanka ba zai zauna lafiya ba. Dama ka'ida ne wannan. Shi yasa annabi ya fitar da abubuwan da ya kamata a yi. Zai je wace fa ne annabi a tare shi, ya rasulullah, ka ce a ku yi haƙuri, na yi dan ku koya ne. Ya cire wa maza girman kai. Yanzu wani namijin ba zai siyo cefa ne to ana kallon sai a ce wai yau ta same shi, gashi nan cefa ne. Ba haka wasu za ce ba, wasu haka za su ce masa, ba za su ga sunna ce ta manzon Allah ba. Ya ce ku je kuma haka za ku iyalanku. Ya zo tsakar gida ya zauna, matan su kewaye shi, i cire bakin idami kayan wannan cefanen, i cire bakin tattasan, i cire wannan, i cire wannan, ya ce to yayi ko zan muku nukan? Ce a'a, sai dai alkama, domin shin ya barza ɗaya haka duk sai ta nuku sau ɗaya. Haka yake aiki. Su za su yi ta yi, amma shi tattara ta gu ɗaya ya ce ku sa faifan. Da ya ce bismillah muris, sai laushi, shi kenan magana ta ƙare. Haka annabi yake yi. Saboda kaga wannan zamantakewa ce da annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna wa mazaje yanda za su zauna da matansu. Sannan annabi ya ce in kana da shi, in baka da shi, ka shiga da murmushi da dariya, fuskar ka wasai wasai ga iyalanka. Zai wata ɗaya biyu, kamar yadda tarihi ya nuna, ba a kura wuta a gidan annabi ba komai, daga ruwa sai dabino sai nono. Kuma haka za a zauna. Sai da Aisha in ta ga gidan ya tinja tinja, "Anas, zo, je ka gun Abubakar Siddiqu ka ce yaban dan wani abu, zan aike kasuwa, za ka yi min wani abu." Da ya je ya karɓo, sai ta sa kuɗin a ta ce to je ka, na gode, me za a so miki? A je ka. Ya nabi ina da magana. Sai ta ce na karɓo gun Abubakar, zan sai wani abu dan na baka, ka riƙe ka rarraba matanka. Wanda ya zuwa ƙarshe kaɗan ka ce nawa ne, ni ce ƙaramar su, ni sai haƙura su, buri na in faranta maka ranka. Kajin da Aisha take. Zai ce to ku zo an samu, ke ungo, ke ungo. In aka zo kan ce Aisha kaɗan ne, ta ce Rasulullah, ai in dai kowa ya samu wata ran a cika mu. Sai ce to na gode, sai ya bata. Sai su koma nan, ta ce ya fi santa na ta ne kankan nan ko duk ita ta ci da gidan Annabi Muhammad. Haka ake son mace ta yi. In annabi zai fita sai a ɗau kuɗi sai a zuba masa a jihu, bai san da kuɗin ba ko zai bayar. Da ya sai ce to waye sa wannan kuɗin? Sai ya shiru. A cikin matan wata ta samu ta saka masa, don da ya fita ne za a yi ma haka, shi kuma baya haka, sai dai haka. Shi haka manzo Allah yake. Saboda haka da ya zo sai ya ce to gashi, sai a bai wannan, ya bai wannan, ya bai. Haka tsarin manzon Allah yake, dan ya nuna ma kai namiji inda za ka rinƙa yi ba ɓata rai. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama yana nuna mazaje cewar kakka auri mace kana ta abinci ka sa ta a kurkuku, leƙe in ta akwai irin laifinta a gun Allah. Wajibi ka bata abinci, ka bata abin sha, in ba ta da kaya kai mata sutura, in ba ta da lafiya kai mata magani daidai gwargwado, in ya fi ƙarfinka ka haɗa kai da iyayenta ku yi mata magani. Haka manzo Allah ya ce. To wannan yana daga haƙƙin namiji akan mace. Idan namiji ya hana mace abinci, kuma ga abincin annabi ya ce ta ɗiba bai sani ba, ta ci abinci ya ishe ta, inda ya ta ba su ƙoshi, kar ta almabanzaranci da su. Wannan halal ne kuma ta taimaki mijinta ma, ba sata ba ne. Wannan duk littafin da ka ya kawo babun ciyar da mace, duk hadisi babun ciyar da mace ya kawo wannan hadisin da na faɗa. Ban ce littafi kaza, a kowanne in ka ɗauka akwai wannan. Sannan wajibi ne mai gida i kula da haƙƙin matarsa a cikin gida. In ta ɓata rai, me yake so? Saboda ba yaji a musulunci, ila'i babu. Yajin da ake a ɗaki ake a ɗaki. Kai a ɗaki za ka yi mata yaji, kai miji ka sha kunu ka ɓata rai, ka zo da Allah ɗan matsa je ki da Allah. Me aka yi? Baki sani ba, shikenan sai ka juya baya. In an zo kwanciya ta ja ka sake ni man, na ce ki bari. Da ta ce dan Allah kai afuwa, to kai kuma annabi ya ce sauko bita. Sai ai sulhu, sai ka gaya mata laifinta, sai a gyara, shikenan. Sannan wannan a taƙaice kenan, in bashi haka. Sai kuma haƙƙin ita shi mijin akan matarsa. Wajibi ne kar ta shigo da wanda baya so cikin gidansa, ko waye duk alaƙar su, ko wanta ne in ya balaga uwa ɗaya uba ɗaya, kaga dai shaƙiƙi ne. Sai aka ce in mijin baya so Ya kiran ki soro, ya zo ku gaisa, ya gaya miki abun zumunci, ke ma ki gaya masa, inda alherin da zai baki baki, in ke za ki bashi ki bashi. Addini ya yarda da wannan. Kaga dai an yarda wa ya shiga ɗakin yarsa ko ƙanwarsa, ije i zauna i taimaka mata, amma sai annabi ce da izinin mijin. In miji ce baya so, to ka ai masa. Sannan abu na gaba, wajibi ne ki gyara kanki ke mace. Ba sai za ki unguwa ki ƙure a daka kayan ki ba, a'a, ki sa kaya masu kyau, ki kwalliya, ki ci ado. In mijinki ya fita, kan ya da ya ka abinci, kin gyara abincin, kin yi ƙunshi, kin yi kitso, kin yi abubuwa, kin gyara, kin ɗauko turare kin fesa, kin fesa a ɗakin, kin kashin kuɗarsa, kin gyara masa. Yana dawowa ki ji tafiyarsa, ki sauri ki fito, kama abin hannunsa in ya zo da shi, ki je ki zauna, ki ɗau mafici in ba fanka, ki rinƙa yi wa fifita. Ka dawo, ya kasuwar? Allah sa albarka. In baka samu ba, kakka damu, yau da gobe sai Allah. Kaza baka annabi ma kaza yake yi. Ki kwantar mar da hankali, sai ya ji ya ƙara ƙaunarki. In washe gari kin kai mar ruwa yawan kaya komai zai tafi, sai ki bi soro kamar inda Aisha take wa Annabi Muhammad. Tafiya za ka iya zo da Allah, sai ta kiranka, kana da ya akai? In ka tafi, Allah ya kai ka lafiya, idan da kai lafiya, sai ki ɗauki bakinki ki tsotsi gunkinsa. Haka ake yi, haka ake yi ai. Idan ya tafi kasuwar har ya je i dawo, wannan tsotsar tana nan ɗinsa a zuciyarsa. Yana da ya zan je in da matan nan tawa fa ban da sama da ita, sai ka ji ana ta mallake shi. To ba mallaka ta bi dokokin Annabi Muhammadu ne. In ba ta bi wannan ba, shi ne ake samun matsala. Sai ga har ka je kasuwa ka zauna, wala kana ta tunanin yanda matan nan taka take, sai ga ma ba mace irin taka. To amma matan yanzu ba haka ba ne. Kuna bata da ka shigo sai ta daki cokali gau ko buta, wai kai ne buta, kai ta da ka gani da ka ce mai na sani, ƙarshe da faɗa za a bi ka. To wajibi ne musulmi ya tsaya ya tankaɗe itace yanda zai tarbiyantar da matarsa da inda za ta tarbiyantar da mijinta dan a samu zaman lafiya. Sakin sai ya sauƙi, amma buni buni sai a ce na sake ki, buni buni saki, buni buni saki, kuma an yi sakin a zo a ce za a koma. Kaga duk wannan abun da ya janyo rashin tarbiyantarwar Annabi Muhammad ce. Da an ɗauki tarbiyyantarwarsa, duk wannan matsalolin za a rage, ba za a same su ba. Allah ka samu dace. Wannan aure Allah ka samu albarka. Dukkan abin ki ciki Allah ka tsare. Angon da amarya Allah, angon da amaran Allah ka haɗa kansu. Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتح.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya ƙara ma shehi lafiya, Allah ya ƙara ja da kwanansa, Allah ya ƙara taraki ga soyayyar mu. Muna ƙara godiya. Wannan ƙauna da kake mu wannan gida da wannan unguwa gabaki ɗaya ba za mu ƙara manta da ita ba. Kuma muna neman afuwa da kiran suna wanda muka kuskure. Alhaji Shek Obale Adakawa, wannan kullum faran ciki da yake faranta wannan unguwa mai albarka, Allah saka masa da alkhairi, Allah saka masa da alkhairi, Allah ƙara lafiya, Allah ƙara jan kwana, ya ƙara basira, ya ƙara kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Su Malam Sani Majazubai, Allah maida ku gida lafiya, Allah saka da alkhairi. Mama da alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ƙara basira, Allah sauke ku lafiya, alhamdulillah. To alhamdulillah, tuntuni muna tare da godiya nake, Allah saka da alkhairi. Muna tare da jagora wanda shi alaƙarsa da gidan nan ne, shi ɗan gida ne, ya ba manya-manyan malamai tare da sha'irorin su dama, wanda kuma za mu ɗora a kansa.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
لا إله